Na lafiya. Ai baki sani ba. Kin san wani lokaci har wasu 'yan waƙe-waƙe nake.
Ina ji ka yanzu kana ta rera mu.
Saboda ai in dai da soyayya to babu irin abin da ba za a yi.
Waƙa.
Wannan waƙoƙin Narambaɗa ne. To amma ni kuma ke ce wacce zan ɗauka na juya na yabe ki saboda ƙauna.
Mai gida kenan.
Yanzu abin da za mu yi a zan daina fita, to amma ya kamata in gaya miki ƙa'idojina da sharaɗaina da kuma dokokina a gidana. Na farkon farko, ba na ba da kuɗin cefane. Duk matar da na aura ban san kuɗin cefane ba.
To zube kayan cefanen kake yi ko kuma yaya?
Zubewa nake. Abin da za ki gane shine duk abin da za ki fita ki nemo ina da shi a gidan nan.
Ke kana da shi a
Manja, man gyaɗa, kalwa, gishiri, magi, har ma da man garuwa gashi can. Shinkafa kwa tana nan buhu-buhu.
Ok.
Eh, amma saboda ƙaunar da nake miki da kuma tsabar ƙaunar da Allah Maɗaukakin Sarki wato ya sa min a kanki da kuma kyau wanda nake ganin ki nake jin daɗi. To shine nake so zan je fita, nake so da ke ki riƙe wannan. Da abin da ya dace a yi. Da abin da ya dace ki a ciki.
Ke? A ₦1000.
A ₦1000 jaka 5.
Mai gida?
Wannan ₦1000 idan na sa ta a kasuwa wani lokaci in na zauna in danna mata lissafi, Allah ne ya san nawa za ta koma. Zan je in fita.
₦1000.
₦1000 jaka 5.
Mai gida, ba dai abinci kake so ba? Kwantar da hankalinka. In dai abinci ne.
Yawwa! Yau.
Ai ni nan da ka ganni nan, har lambar yabo aka bani akan abinci.
Allah ya miki albarka.
Ni na gaya maka har sai ka so ka tsinke kunnen akan abinci.
Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
Kwantar da ai ba abin da ba zan maka ba a nan gidan.
Allah ya ƙara miki lafiya da nisan kwana.
In ka ga ban maka ba to dai sai dai in babu.
Wannan gaskiya ne. Wannan gaskiya ne.
Gida, irin san da nake maka me ba zan maka.
Kai ai ni fa kin gama tsinka ni. Kin gama da abin da kika faɗa gaba ɗaya zuciyata ta gama tsinkewa, na kasa cewa komai.
Haba mai gida.
Allah ya miki albarka.
Amin amin mai gida, a da lafiya.
Sai Allah da.
Allah ya tsare.
Amin.
Allah ya tsare. In dai abinci ne mai gida, ni dai in dai ka ci shi sai ka ƙara. Ni game da abinci mai gida kenan.
Malama Bilkisu, kina cewa dama cikin jima tana cewa shiru shiru, wai malam ya ci shiru. To shi kuma dama dukkan jinkiri ƙarshen ta alkhairi ne. To ga ko alkhairi nan dan ga Alhaji Ɗanladi mai kuɗin banza na kawo miki.
A kira wannan suna ai ai ya koma kuɗin lifidi.
Alhaji Ɗanladi mai kuɗin lufidi.
Lokacin da aka yi lockdown,
Na lokacin fa aka cire wannan
shugaban ƙasa ya canza sunan, ya tashi daga kuɗin banza ya koma lifidi.
lufidi. To Alhaji Ɗanladi mai kuɗin lufidi.
Yaha.
Ko ki ce Alhaji Ɗanladi mai kuɗin lufi. Tun daga Alhaji Allah ya sa na kawo miki shi gida. Kuma ne masa bayanin kowace ce ke. Kuma ya ji ya gamsu, kuma ya ce kina ɗaya daga cikin irin matan da yake so. Don Alhaji dama yana son mace juya a yanzu.
Ya ce gani. Ke juya ce gida ta kafi.
Maganan da ya gaya maka haka ne.
Wonderful. To haka mu haka muke so dama. Amma abin da nake so da ke, ni ba wasa ne ya kawo ni ba. Auren ki nake so ne. In kin shirya ni yanzu ma za a yi ɗaura mana aure da ke.
Na ji maganan ka Alhaji.
Eh.
Ba wani abu, amma ai ya kamata a ce zan ɗan yi bincike ko in gaya wa iyayena, kaga sai a san ya.
Bai wa Allah. A'a, to ai soyayya ce. Nan yawa gidanku ne nan ko kuma haya kuke yi?
In na haya ne zai iya siyan muku ya ce iyayenki su ci gaba da zama. Kaki na yan baki.
Haya kuke ko na ku ne?
Gidanmu ne.
Gidanku ne? To in an jima ki kira ma'aikata su rushe, za a zo a canza muku gini. Idan kika ce za ki biye wa ƙawayen wai a tsaya bincike bincike, ƙarshen ta ƴan gulma da kinibibi su hana auren. Za ki ɓata kanki lokaci.
Yanzu ba a wani tsawaita wani shawarwari. A garin shawarar sai a je a yi shawara da maki.
Ai ba za a tashi a yi aure haka ba ko?
Ki dai ga wa iyayenki kawai. Ba wani abu, shikenan. Allah gwaran wannan da Allah.
Alhaji a ya.
Allah gwaran da Allah da haba. Ba yawa wannan. Ba wani abu.
Ai kaɗan ne daga cikin aikin Alhaji.
Ba wani abu. In an jima ki aika wani account number ɗinki. Eh.
Inda bibiyan ɗinka zo gaba. Alhaji.
A account number kawai.
Ba komai, na gode Alhaji.
Madalla.
A gaida gida.
Madalla.
Na gode.
Ai kaɗan ne daga cikin aikin Alhaji.
Madalla, sai shi da mutanen gida. Sai na turo manyan gaba na za su zo. Kamar ke ba san
Ba na ɗauko hoton banza. Hoto ne mai kyau. Eh, wanda aka je Sunshine aka yi. Ko aka je Lacus Photos aka yi. Alhaji, yanzu Alhaji ka samu wannan a falo. Alhaji.
Ga ta juya ga ta a falo.
Ga ta juya ga ta a falo.
Ga ta.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau, lafiya lau malama Ummi.
Ina gajiya? Ya kasuwa?
Alhamdulillah. Dai na cika alƙawari.
Gaskiya.
To kamar da yadda na gaya miki a farko, kin san shi gaskiya ɗaya ne. Kuma ba abin da lamarin aure ya fi buƙata illa fahimtar juna. Soyayya da gaskiya da aminci da kuma haƙuri da yau da gobe. To ka kamar yadda na nuna miki a farko kuma na sha ambata miki a haɗuwa na da ke, ni ba kowa ba ne kuma ba ɗan kowa ba ne. Hasali ma kin ga sana'ata ƙiri-ƙiri, kin ga yadda nake sana'ata. To gaskiya ya kawo ni da kuma amanci da kuma harkar aure Allah ya tabbatar mana.
Gaskiya ne wannan. Dama an fi son mutum mai faɗan gaskiya da riƙon amana.
Gaskiya ne.
Sha'anin aure gaskiya ake buƙata da riƙon amana.
Don haka kar ki damu. Ni dai abin da ya kawo ni shine dai in ga Allah ya bani iko aure ya tabbata tsakanin ni da ke. Saboda dai haka da za ka yi kar ka sa ƙarya a cikinsa, ni ba kowa ba ne ba kuma ɗan kowa ba.
Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Na ga daga dawowan Alhaji kin canza fuska ba kamar yadda da muke da ke ba.
Babu komi.
To shi kenan. To malama Ummi, tunda Alhaji na ga ya dawo, gara mu sallama alabashi yaushe zan dawo.
Mai waya.
To mai waya? To ba komai. To shi kenan. Ta ga min da Hajiya.
To Allah ya.
Khadija, duk mutumin da ya zo ya ce yana yi da ke, to ya kamata ki bashi tashi damar. Kin sani ina son ki, kuma ina tabbatar miki da cewa idan har kika amince da abin da zo da shi, auren namu ya yiwu. Duk wani nau'i na jin daɗi ina tabbatar miki za ki same shi a tare da ni. Ke bari in gaya miki, sati ba za mu yi sati a garin nan ba bayan an ɗaura auren mu zan ɗauke ki za mu ɗan kewaya ƙasashen duniya saboda jin daɗi da more rayuwa.
To sai ka je ka samu wacce take son wannan jin daɗin, amma ni kwanciyar hankali da soyayya su ne a gabana.
Bai Khadija, wannan abin da kike faɗa duk ɗaya ne. Kuma ki sani cewar ba wata rayuwa ta soyayya da za ka ji daɗinta ba tare da ka sama mata sinadarin more rayuwa ba. Saboda haka arziki da yake ganin shi abin so ne, kuma soyayya ta fi yiwuwa cikin arziki.
Kaga, don Allah dakata, ni duk waɗannan surutun naka sun fara damuna. Ni zan shiga ciki.
To don Allah kafin ki wuce ki ɗan bani ko da rabin sakan ne. Ga wannan da Allah in kin shiga ko kati ki ansa ki kirawo min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yaran nan ba su da hankali, da mutuncinka da arzikinka da shekarunka sai ka zo wajen yarinya kaga kai ba ta kai take ba, ta fi son masu tara suma a ka da ɗan ƙaramin wando a ƙasa haka. To ba ku.
Ko da kin kashe ɗan masu gida.
A balle ma ba zan kashe ɗan masu gidan ba.
Ni ma bana fatan haka ya faru. Sai dai an ce tsakanin harshe da haƙori ma ana saɓawa.
Idan mata ta ma miji laifi, shi ma ta dukuna ta bashi haƙuri ba gajiyawa ba ne.
To, Malama Ummi, me kika shirya mana dangane da harkar shirye-shiryen bikin nan namu?
Na ji Hajiya ta ce za a kira malama ta sallah akan batun tunasarwa akan zamantakewan aure.
Alhamdulillah, ai ni an zo daidai da inda nake so.
Allah.
A to, abu ne wanda aka ce za a kira malamai su yi bayani akan harkar zamantakewar aure. Zo mu zauna zo mu saɓa, mata ta bi mijinta sau da ƙafa, shi ma miji ya kyautata wa matarsa. Ai shi ne zaman aure. Yau idan kin min laifi ni kika kwantar da kanki sai ki ce haba darling yi haƙuri da mare da cewa ni kuma sai in yi haƙuri. Ni ma in na yi miki laifi zan ce haba baby na yi haƙuri. Ai ba duk gazawa ba ne. Ku samu wada.
Ba gajiya ba ne.
Kaga Ina jin nan ne gizo babo maki santi.
Ko?
A babin gida. To Allah ya tabbatar mana da alheri.
Amin, amin.
Baby.
I love you.
I like you, baby. I recommend you.
Ko me kike gani? Daga gare ni. Ba wani magana ina kwana. Wannan yarinya ina takaici da Allah ya sa ta zama matata ce.
Duka kuma Alhaji, duka to ai sai jaki.
In ya taurin kai ba, amma in bai taurin kai ba za a dakar ba. Kuma kina mun magana kina kwangoba kwan baya. Yanzu ke tabbatar mun da cewa ke ke zuga ta.
To ai kowa ya hau motar kwaɗayi, dole ya sauka a tashar wulaƙanci, Alhaji.
Ni yanzu a ce a gidana ba ni da ikon da za a yi min abin da nake so sai abin da ya kankanu yarinya take so.
Ka yi haƙuri Alhaji, in Allah ya yarda zan mata faɗa. In Allah ya yarda zan mata faɗa. Makamancin abin da ta maka yanzu ba zai sake faruwa ba. Ka yi haƙuri.
To ta faru ta ƙare.
Kuran mai dami ɗaya sata.
To ta yi zamanta a gida in dai aure ne ni da ita na haƙura.
A'a.
Ai wannan na riga na faɗa.
Ka yi haƙuri.
Ki jira kuma kiran alƙali. Domin sai na kai ku kotu duk abin da na kashe kafin aure yarinyar nan zuwa abin da ta ci min a gida sai kun biya ni.
Alƙali kuma Alhaji. To mai tsuntsun sama ya ci bare ɗan jeho mun. Ina gudan yake ballanta na romansa a dauri kashi ko a bata igiya. Idan ka kai mu wurin alƙali menene riba ka a ciki? Nawa za ka samu? Mu dai ka ga mu da yanda muke sinkin fakitin makaɗin zindir. Ta ina za a samu wani abu ya fito?
Ni a wajena akwai riba ko da ba ku da kuɗin da za ku biya ni a matse ku a matse ku ko yaya ne ku ɗan ɗigar da mai ko yaya yake ni na buƙata ta ina ga
Ka yi haƙuri Alhaji, mata magana. Ka yi haƙuri. Yaya za ki mana falfala haka? Yaya za ki fara mana da gari? Shi zama aure na bari na bari. In ya ce in kika ƙi a dole ya ke ki. To yanzu idan ya kai mu kotu uwa ki za mu sayar mu je mu biya ta. Kina ji ba Allah nan ko kotu zai kai mu.
Mai kwaɗayi, ke ma mai kwaɗayi, shi ma mai kwaɗayi, wancan mai kwaɗayi, kuna kwaɗayi, cikin motar kwaɗayi.
Wallahi ƙawa tuntun nake so in zo in ga gida, to aikace aikace Umma kin ga ba ta nan, dinni nake wani abu, sai yau Allah ya sa na wallahi na ga gida, gida yayi kyau, Allah ya sanya alkhairi. Ni dai abin da zan gaya miki ƙawata, kar ki biye zigar mutane kamar yadda baki dubi matsayinsa ba kika aure shi, to dan Allah ku zauna lafiya. Yi na yi bari na bari. Ku zauna lafiya dan ba abin da yafi zaman lafiya daɗi ƙawata.
Insha Allahu za mu zauna lafiya, ba wani abu da zai faru.
Yawwa ƙawata.
Kuma mu ma muna tama ki da addu'a.
Ya Ubangiji, ke ma Allah ya kawo miki miji na gari.
Amin ƙawata, amin amin, nagode, ni zan koma.
To shi ke har za ki tafi?
Allah zan tafi aiki zan je taya.
To shi kenan.
To, Ɗawisu sarkin kwalliya. Ƙawata kwalliyar ta isa haka mana, kin yi kyau fa. Kin ganki kuwa?
Wallahi so nake in yi kwalliya in yi kyau. In ga yadda in ya zo ma ba zai gane ni ba. Kin san ko inda nake son shi?
Haba ke kuma, ai kina fita ga baki ɗaya rikicewa zai yi wallahi.
Ƙawata, in gaya miki wani saurayi na samu yanzu ina masifar son sa. Yana so na, duk abin da na gaya mai shi yake yi.
Ki ce lalle mun yi sabon kamu.
Ƙawata, so nake in ya zo kai ya gane ni ma, in ya ga dama ma garin kallo na kar ya je ya faɗa kwata.
Gaskiya to na ji daɗi sosai.
Alo? Kaga baby, ya kake? Lafiya lau wallahi. Ka zo ne? Ka ƙaraso kana ƙofar gidan? To shi kenan, ina zuwa insha Allah yanzu zan. Na ji daɗi da ka zo da wuri wallahi. Ga ni nan zuwa. Yawwa na gode. Ya zo. Dama na gaya miki.
Ke ɗin ce masa kika ya biyo ki har nan gurin?
Ke da na gaya miki duk abin da na ce ya min sai ya min, sai dai in ban faɗa ba. Kin kusan san da yake min?
Lallai abin naku da gaske ne.
Eh.
To Allah dai ya sanya alkhairi.
Idan Khadija ta dawo, ki ce mata na zo, na tafi. Amma ban same ta ba, amma zan tafi.
Ok, to shikenan zan gaya mata. Salamu alaikum. Salamu alaikum. Ba sauri muke ba, ba sai mun shigo ba. Don Allah. Sauri.
Wai da ku ne nake cewa ku shigo kuke in shigowa?
A ba sai mun shiga ba, kin ga sauri muke.
Dan Allah ina za ku?
Wata irin unguwa za mu je mai muhimmanci, shi yasa muka yi yau. Kin san me kuma a ran ki za ki ba mu dalili. Za mu je da sirri. Saboda haka ya kamata ba mu da maya, za mu je wata ƴar unguwa yanzu za mu je mu dawo.
Shi ne za ku ware ni a dangi ku tafi ku uku ko biyu?
A kin ga ba ummatan ba ta nan. Ta fita ki bar gida ba kowa, ki zauna ko me akai kamar kina nan ne. Za mu bari komai labari.
Ko na ji shikenan, bari in ɗauko mu.
Yawwa ko ke.
To shikenan. Ko ai bana ba ku hannu ba. Jan da mayafi ko?
Idan muka dawo za mu dawo komai labarin zai.
Dan Allah wai ba za ku tsaya ku gaya mun ba ina za ku Za ki komai.
Ki bari sai mun dawo mana
Ni yanzu ku bar ni a cikin gida kawai ta zama.
Zauna umma ba ta nan, ki bari in muka dawo labari kamar kin.
Wannan kuɗi haka ko kin samu wani garin ne kin wanke shi?
A'a. Ke ma kin faɗi gaskiya. To me amfanin maza in ba wanke su da sabulu ba?
Gaskiya.
Ai amfanin namiji ka lallaɓa shi, ka lallaɓa shi, ka wanke shi ka samu kai ma. In ba da 'yan dabaru ba, ai namiji ba karɓan kuɗi yake a hannun shi ba yanzu.
Ƙawata, to me sirrin ne? Haba ƙawata, ki faɗa mana sirrin mana mu ma mu je mu ɗan gwada irin wannan kuɗi haka.
Gaskiya dai ka abin da na duba na gani kenan, abin da ka sowa kanka ka sowa ɗan uwanka. An gaya miki sirrin bai wuce abu guda ɗaya ba. Ka ririta namiji kaman ƙwai, tare da lallaɓawa, tare da tausasa murya da kyakkyawan lafazi, shi ke sa karɓa abu a hannun namiji. Idan ku kin je kin saka masa murya gangaran kaman ƙaton gardi, ta ya zai ya baki? Haba ba ya kisa.
Alaikum salam.
Biki ake a gidan ko me?
Wallahi a
Wai ko aka ko biki ake ba na.
San da zuwa, ina kwana. Na gajiya zan. A tashi.
Ma ko nan.
Kowa yana biɗar jin daɗi amma ko baya yin alheri. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi. Motar kwaɗayi, motar kwaɗayi, motar kwaɗayi.
Mama ta dawo gwaro sai wani lokaci.
Ba san cewa
Ina hijabi na da mayafi na?
Wala Umma, kin ga ƙawayena ne suka zo shine na ara musu.
Ƙawayenki suka zo kika ɗau mu hijabi na da mayafi na kika ba su saboda tsabar rainin naki ya nisa? Kaya na zan saka?
Umma ba haka ba ne ba, ki haƙuri.
Tunda ke kin raina ni sai ki sa ƙawayenki ma su raina ni. In banda aka ɗauki naki ki ba su mana saka. Kaya na sa'ar su ce ni ko ƙwaya akai? Ko ke ni sa'ar ki ce? Har da zaki ɗebo wasu garada ki tara min a gida da kayo karin ƙara ganin kin tara min mata a cikin gidan nan. Ni ba mai dalilin aure bace, ni ba dillaliyar mata bace, nan gidan kuma ba bariki ba ne. Idan zama wurin zama ne ba su da su suna neman wurin zama a hanyar ƙauyen nan da na taho duk gashi nan na ga signboard a mammanne. Sunan mai dalilin da nambar wayarsa, su je can su ɗau nambar waya amma ba su san gidan ba su kira shi su riƙa tafiya can. Amma ka ƙara ganin wata bakar kafa wata ƴa a cikin gidan nan ta zo min nan gidan.
Ki haƙuri Umma, bari in je in anso miki.
Abin da nake gaya miki, ina zaki a je wannan littattafan banza. Biki da aiki sai karatu shashanci tafiya babu gudu. Fita ki tafi ki je ki ɗauko min kayana. Ki zo ki saka gishiri da kanwa ki wanke min su ba zan haɗa kai. Na ƙashi na da na wata ba. Mara mutunci wato kin ga mun yi kai ɗaya kin fi ni ma tudu ko? A ga fi ma kike mun? Na rantse da Allah sai na miki bugun galila in kika yi wasa a gidan nan. Sai dai zai za mu kulle ƙofa.
Motar kwaɗayi za ta kai ka inda ba ka je ba. Mai kwaɗayi halin.